To jama'a, salamu alaikum. A guje, kamar yadda kuke gani, ƙasar China ta ƙirƙiro sabon robot ɗin da yake ɗaukan ciki kuma ya haife. Wanda hakan ya tayar da hankalin mutanen duniya baki ɗaya, duba da gani cewa fa wannan ya saɓa addinin Musulunci, ko in ce ya saɓa halittar Allah, sannan ya saɓa wa al'adun mutane baki ɗaya. Kusan babban abin mamakin ma, wannan robot ɗin zai shigo kasuwa shekarar 2026, kuma za a dinga siyar da shi kimanin dala 14,000. Labarin fitowar wannan robot ɗin ya ja cece-kuce a faɗin duniya baki ɗaya, musamman ma ga duniyar Musulmai da kuma mutanen da suka damu da 'yan adamtaka. Shi dai likitan, asalin likitan da ya ƙirƙiro wannan robot ɗin sunan shi Dr. Zhang, kuma babban likita ne a ƙasar China. Kuma babban abin da zai baku mamaki shine, idan ba ku manta ba, a shekarun baya da suka gabata ƙasar China ta fi kowace ƙasa yawan mutane a duk duniya. Wanda a shekarar 2024 ƙasar India ta zo ta doke, ta zama ƙasar da ta fi kowace ƙasa yawan jama'a a duk duniya. Kuma idan ba ku manta ba, a dokar da ƙasar China, saboda tsabar yawan sa yawa, sai gwamnati ta ce fa ba a yadda ka haifi yara sama da guda biyu ba a ƙasar China, duk yadda kake so da yawan haihuwarka. To nan dokar da aka saka musu sai ta sa matan ƙasar China ma fa duk suka gaji ma suka daina yawan haihuwa. Ba daina yawan haihuwa kaɗai suka yi ba ma, sai sa ya samu ƙwayoyin halittar haihuwa ma duk suka ragu. Daga baya kuma sai ta zo ta suna neman haihuwar, Allah ya hana su, sai kuma suke neman hanyar da su bi wajen su maye gurbin matan da suke haihuwa a ƙasar China, domin matan ba su son ɗaukan ciki. To ɗaya daga cikin hanyar da suka biyo fa shine suka ƙirƙiro wannan humanoid robot ɗin, wato robot ɗin da zai ɗauki ciki. Kuma kun san ba wanda zai baku mamaki, wannan robot ɗin zai ba wa iyaye dama su zaɓi kalar halittar da suke so ɗansu yayi. Idan alal misali kana so, suna son ɗansu ya zama ɗan lukuti, ko kuma ɗansu dogo, ko kuma ɗansu yana da ƙaton gashi, ko kuma ɗansu mai fasaha da kalar idon shi, duk zaka zaɓa wurin genetic edition ɗin, genes edit ɗin nan da ake yanzu. Likitan da ya yi wannan, sunan likitan da ya ƙirƙiro wannan abin shine nan Dr. Zhang Qifeng, kuma shugaban wata makaranta, ko in ce wani kamfani da ake cewa Kayo Technology ne. Kuma ba abin mamaki shine wannan Android ɗin ma ba wai a ƙasar China za a yi amfani da shi kawai ba, so ake a dinga sayar da shi a faɗin duk duniya baki ɗaya. Duk da a halin yanzu, a halin mutane sun ganin cewa fa ya kamata a dakatar da sayar da wannan abu na robot. A shekarun baya, idan ba ku manta ba, ƙasar Germany ta ƙirƙiro abu makamancin haka, aka shiga kotu aka ce ba a yadda ba, domin wannan zai saɓa wa halittar 'yan adamtaka, zai ba mutane dama su ƙirƙiro abin da suka ga dama. Wasu ma suna nuna cewa kuma ƙasar Germany za ta ƙirƙiro sojoji ta yi amfani da shi wajen ƙirƙiro sojoji ko kuma yaran da ba su da uba dai makamancin haka. To amma fa wannan robot ɗin da suke kira ƙasar China fa sun yi shi ne ya kwafi duk abin da cikin mahaifiyar yaro yake yi, su ma su yi shi, kama daga ɗaukar ciki da duk wani nutrient da kuma sauran wani sinadari da zai sa yaro ya girma a cikin mahaifiyarsa, kayan abinci duk sun yi shi. Bugu da ƙari, a wannan technology ɗin fa za ka ga yaronka tun yana ɗan tayi, sanda yake girma, sanda ido ya fara fito masa, har ya girma ya fito a zo a haife shi. Wanda wannan abin ya kawo da ƙatuwar tambaya, to me amfanin mata a al'umma? Domin na farko mace da babban role ɗinta, ko in ce amfanin ta shine zama mahaifiya ta haihu. To yanzu gashi an yi robot ɗin da zai haifi yara, me amfanin mata a al'umma mu kenan? Wasu suna ganin cewa fa abin nan da aka yi gaskiya akwai babbar saɓa lamba a cikin shi. Wasu mutane na ganin cewa wannan ya saɓa halittar Allah, wasu kuma suna ganin cewa fa wannan robot ɗin a fito da shi kasuwa a fara sayar da shi. Wanda ni kuma a nan zan tambaye ku, shin me ra'ayinku? Ku gaya min, mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.